شباب صابروا صدقوا بحق العلم وامتثلوا.
Gayyatar Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a ƙasar Chadi, da faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa ku sani a cikinku akwai annabin da Allah ya aiko shi ga kowa da kowa.
فقاموا للعلوم درسوا وبسنة المصطفى عملوا.
Shahararriyar halkar koyar da lamarin addinin Musulunci a ƙasar Chadi, wato halkar Ibadur Rahman, tana gayyatar ku taron maulidin shugaba dukkanin mutane da kuma ƙarfafa mutuntaka, wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen dukkanin zababbun Allah rankatakaf.
عباد للرحمن سمي فقد جاءت أوصافهم فعلوا.
Taron zai haɗa da bayar da shaidar horar da koyar da mutane lamuran addinin Musulunci ɓangaren maza da mata. Wannan shine karo na shida.
آياتهم عجب بعلم الله يشتغلون.
Taron zai kasance ranar Asabar 26 ga watan Rabiul Akhir shekara ta 1446 a tarihin Hijira, wanda ya daidai da 26 ga watan goma na shekara ta 2024. Za a fara taron ne tun daga misalin ƙarfe 8 na safiyar wannan rana a babban ɗakin taro na ƙasar Chadi, Palais de Quinze.
نساء والرجال معا فشيح شابهم طفل.
Taron kuma zai samu halartar manya-manyan malaman addinin Musulunci na ƙasar Chadi da muƙaddamai shekinan ɗariƙar Tijjaniya da masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقاموا للعلوم درسوا وبسنة المصطفى عملوا.
Halartar ku taron zai ƙara wa taron kwarjini da kuma kyakkyawan yanayi. Allah ya bayar da ikon halarta, amin.
آياتهم عجب بعلم الله يشتغل.